Wato mara girman kai amma kuma mai girmama kansa. Wato mara girman kai shine a kodayaushe kar ka dinga ganin cewa ka fi kowa, ka dinga ƙasƙantar da kanka a ko duk wani abu da ake ganin cewa wannan ai ka fi ƙarfin ka yi shi, ka nuna abin baka fi ƙarfi ba, za ka iya yin sa. Kaman a ganka kana yin wani abu wanda za a ce kai wannan da ya za a ce yayi kaza, ka nuna mutane cewa kai baka fi ƙarfin yin wannan abun ba. In wani aiki ne kaga wani na yi na wanda ake ganin kamar ƙasƙanci ne, ka je ka taya shi, ka sa hannunka a ciki ka yi shi, wanda mutane za ka ja hankalinsu su dinga ganin Allah sarki wane yana yin kaza. Wannan abun yakan ja mutum farin jini. Sannan kuma girmama kai shine kada ka dinga kai kanka wajen mutane kana neman su taimaka maka da wani abu. Ba wai dan ka fi ƙarfi ba, a'a. Idan an kawo maka taimako, kar ka ƙi karɓar taimako, amma kar ka dinga kai kanka kana neman a taimaka maka. Ka yi iya ƙoƙarinka ka nemo wa kanka maslaha ko yaya yake. Da ka je ka nemi a taimaka maka misali da wani abu mai yawa, gara ka yi ƙoƙari kai ka samo wa kanka ɗan ƙanƙani da za ka iya haƙura da shi, to zai fi maka mutunci. Wannan shine girmama kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa masu kallo da saurare nuna tasha ta Hula da Kallabi, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga Allah ya kawo mu da wani sabon bidiyon. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon da a danna mana wannan alama ta subscribe, a kuma danna liking, a yi sharing domin ƴan uwa su gani su amfana. Yau bidiyon namu kamar yadda za mu kawo muku shi zai magana ne akan wato abubuwan da suke sa mace ta yi saurin kamuwa da son ɗa namiji. Sai a biyo mu a hankali domin a ji su. Namiji ya zama mai tsafta. Idan namiji ya kasance yana da cikakkiyar tsafta a tare da karan kansa, a tsaftar jikinsa, zuwa tufafinsa, zuwa wasu abubuwa wato kamar muhallinsa inda yake mu'amala, ya kasance kana da tsafta a kodayaushe. Wannan yana jawa namiji wato wani farin jini na musamman a idon mata. Duk inda kake a ga cewa kana fita daban da sauran maza wajen tsaftarka, ko menene naka a gan shi a tsaftace yake. Domin lokuta da dama wasu sukan ɗan rikita tsafta da kuma wato arziki. Wani yana danganta cewa tsafta sai kana da kuɗi, kuma ba haka ba ne. Duk irin talaucinka idan kana da tsafta, tsaftarka za ta bayyana. Ita tsafta ba ta ɓuya ko yaya take, ba wai sai kana da kuɗi ba da za ka sa kaya masu kyau ko sababbi ko wani abu, ko tsohon kaya ne da kai, ko kuma tsohon muhalli ne da kai, in dai za ka gyara shi ka tsaftace shi, to sai ya bayyana, sai ya nuna mutum wane ne kai. Haka ita ma ƙazantar, idan ka kasance ƙazami ne kai, duk irin tarin kuɗinka sai an ga ƙazantar nan. Duk irin sabon kayan da zaka sa idan kai ƙazami ne za a fuskanta. Hakan nan kuma idan kai mai tsaftan ne, duk irin babinka za ta bayyana a tattare da kai. Don haka tsafta abu ne mai kyau da ke ja mutum farin jini, ba ga wai mace kaɗai ba, ga ɗan uwansa namiji ma. Don haka mata suna son namiji mai tsafta. Matuƙar zaka aure, zaka ɗauki ɗabi'ar tsafta ko da yaushe, to zaka ga kana da farin jinin mata. Sannan idan ka kasance wato mutum mai tsoron Allah, mai kula da addini, baka wasa da addini, to wannan ma ba ƙaramin farin jini ke jawo mutum ba ga mata, ga kowa ma, musamman mata. Mata suna son mutum mai addini, mai tsoron Allah, domin duk macen da ta ke tare da namijin da ke da tsoron Allah yake da addini, ita kanta za ta samu cikakkiyar tarbiyya da za ta duƙufa wajen kula da addininta, domin ta san ta sami wato mai kula da ita, mai kuma ba ta guardian da lura, ya tabbatar da ita akan daidaitacciyar hanya. Don haka mata suna ƙaunar namiji wanda yake kula da addini kuma yake da tsoron Allah, domin suna da tabbacin cewa in kana da tsoron Allah zaka kula da su 100%, ba za ka cutar da su ba. Sannan sai wata ɗabi'ar da take jawo namiji mace ta saurin kamuwa da son soyayyarsa, ita ce ka kasance wato mai nutsuwa da kuma kamun kai. Idan ka kasance cewa kana nutsuwa a duk lamuran da kake, baka yawan yin wasu abubuwa da za su sa a kalle ka kamar wani mara tunani da lissafi. Ka zama mai cikakken hankali, ma'ana ka zama kana da wato maturity a tattare da kai. Duk inda za a ganka ko duk wata hulɗarka da kake yi da mu'amalarka, ya kasance ana ganin hulɗa ce ta wanda ya san me yake yi, mai cikakken hankali da nutsuwa. Wato a ganka ko da baka yi aure ba, ya kasance kana da halayya ta dattako, komai za ka yi a gan shi kana yin shi cikin nutsuwa. To wannan yana jawo mutum farin jini, ba ga mata kaɗai ba, ga kowa ma. Don haka mace tana son ta ga mutum mai nutsuwa, mai kuma kamun kai, duk abin da zai yi, ya yi shi a cikin kamun kansa da kare mutuncinsa. Sai wata halayyar da take jawa namiji soyayyar mata nan da nan, ita ce wato ka zama kana da girmama mace. Duk wani abu da za ka yi, ya kasance idan aka ce akwai mace a wurin, za ka ba ta girma na musamman, ko mun ƙanƙantar ta, ko abu ake yi wanda ya kasance sai an jira, ya kasance idan mace tana wurin za ka ba ta fifiko fiye da namiji.
In wani abu ne, za ka iya sadaukar da naka domin ita ta samu. Idan wani abu ne na harkar taimako, kai saurin taimaka mata akan namiji. Wannan abu yana fifita soyayyar ɗa namiji a wajen ‘ya'ya mata. Mace tana so a koda yaushe ta tarayya da wanda ya san ƙimarta kuma wanda yake girmama ta. Sai wata halayya da take jawa namiji, take ja mace ta so namiji nan da nan, shine ka kasance ma'abocin ilimi, ko dai neman sa ko kuma ya kasance kana da shi. Idan namiji na da ilimi, za ka ga mata suna son shi, suna ƙaunarsa, domin duk inda mai ilimi yake, za ka ga lamuransa sun sha bamban da na mara ilimi. Kuma a koda yaushe za ka ga yana yin wasu abubuwa nashi daban da na sauran jama'a, abin sha'awa. Don haka mata da yawa kuma za ka ga suna son karatu. Mace tana son ta yi tarayya da mai ilimi, za ta zama kamar ɗaliba a gare shi a koda yaushe. To idan yana kusa tare da ita, ya zama nata, ta ga cewa ba ta da matsala. Za ta zama tana tunanin cewa wannan ilimin naka zai narku ya naso a jikinta, za ta same shi. Don haka mata suna son namiji mai ilimi. Sai wata halayyar ita ma da take ja mace ta so namiji nan da nan. Kasance namiji yana da halayya ta iya samar da maslaha. Idan mace ta lura cewa namiji kana da wato hali na sadaukarwa, kana da hali na samar da maslaha don zaman lafiya ya wanzu. Misali, kamar wani abu ake yi na haifar da zai haifar da rigima ko takaddama akan wani abu na abin duniya, za ka iya sadaukar da ko kuɗinka ne ko wani abu ne naka na kadara domin ka ga ka raba rigimar ba tare da wani ka ji wani abu a jikinka ba. Irin wannan sadaukarwa takan sa mace ta ji tana son namiji, saboda ta yarda cewa eh, lalle kai za ka zama shugaba, shugaba ne kai, tunda har za ka iya sadaukar da wani abu naka domin ka tabbatar da zaman lafiya ya wanzu, to za ta so kasancewa tare da kai. Wannan hali yakan ja mace ta so namiji sosai da sosai. Wato mara girman kai amma kuma mai girmama kansa. Wato mara girman kai shine a koda yaushe kar ka dinga ganin cewa ka fi kowa, ka dinga ƙasƙantar da kanka a ko duk wani abu da ake ganin cewa wannan ai ka fi ƙarfin ka yi shi, ka nuna abin baka fi ƙarfi ba, za ka iya yin sa. Kaman a ganka kana yin wani abu wanda za a ce kai wannan da ya za a ce yayi kaza, ka nuna mutane cewa kai baka fi ƙarfin yin wannan abun ba. In wani aiki ne kaga wani na yi na wanda ake ganin kamar ƙasƙanci ne, ka je ka taya shi, ka sa hannunka a ciki ka yi shi, wanda mutane za ka ja hankalinsu su dinga ganin Allah sarki, duk wane yana yin kaza. Wannan abun yakan ja mutum farin jini. Sannan kuma girmama kai shine kada ka dinga kai kanka wajen mutane kana neman su taimaka maka da wani abu. Ba wai don ka fi ƙarfi ba, a'a. Idan an kawo maka taimako, kar ka ƙi karɓar taimako, amma kar ka dinga kai kanka kana neman a taimaka maka. Ka yi iya ƙoƙarinka ka nemo wa kanka maslaha ko yaya yake. Da ka je ka nemi a taimaka maka misali da wani abu mai yawa, gara ka yi ƙoƙari kai ka samo wa kanka ɗan ƙanƙani da za ka iya haƙura da shi, to zai fi maka mutunci. Wannan shine girmama kai. Sannan abu na gaba, halayya da za ta jawo maka farin jini ko kuma ta ja maka mace ta sauka nan da nan shine wato ka duƙufa wajen neman halak. Duk namijin da yake ƙoƙarin neman halak ɗinsa, neman guminsa, to za ka ga mata suna son mutumin nan, suna shauƙi a kan rayuwarsa. Za ta zama abin sha'awa. Wata ƴa mace in ta ganka, ta ga kana ne ƙoƙarin neman na kanka, ta yarda wa da kanta cewa kai wato abokin zama ne wanda za ka kula da rayuwarta ne ta cikin neman halak. Don haka mai ƙoƙarin neman halak ɗinmu, duk namijin da yake da ƙoƙarin neman halak ɗinsa, ko yaya sana'arsa take, duk ƙasƙancinta, in dai halak ɗinsa yake nema, to yana da daraja, yana da ƙima, ba a idon mace kaɗai ba, a idon kowa ma. Sannan kuma akwai albarka a cikin harkar. Idan ka zama wato namiji wanda ya iya magana, wato ka iya magana da zaka ilmantar da jama'a, ka amfanar da jama'a a cikin bayananka, wanda zaka yi wa mutane magana ka ja hankalinsu su ji cewa kar ka daina wannan maganar, su ji suna shauƙin su so su ji maganarka, ka sa mutane su ƙaru a cikin zancenka, sannan ka nishaɗantar da su. Idan ka zama kana da irin wannan halayyar, to za ka ga mata suna son ka, suna so su kasance tare da kai. Don haka a wa'innan su ne abubuwa ta ɓangaren halayya da suke sa mace nan da nan ta ji tana son namiji. Sai kuma wasu ɓangaren na ɓangaren wato nasaba da kuma halitta. Shi ma wa'innan abubuwan suna jan hankalin ƴa mace ga ɗa namiji ta ji tana son shi. Amma kuma duk waɗanda muka lissafo a saman nan sukan shafe waɗanda za mu lissafo a nan gaba. Wato abin da ya shafi nasaba shine mace takan so mutum don kuɗinsa ko kuma don kuɗin mahaifinsa, sannan ko kuma kuɗin gidansu. Sannan mace takan so mutum saboda mulkin da yake da shi ko kuma ya fito daga gidan mulki. Sannan mace takan so mutum wato don yana basarake ko kuma ya fito ɗan basarake. Duk wannan Mata sukan so mutum don wa'innan abubuwa. Sannan kuma mace takan so mutum a ɓangaren shahara. Idan mutum aka ce yau ya zama wani gwani shahararre ne, duniya ta san shi a wani ɓangare na daban, ko menene, ko a ɓangaren wasanni ne, ko a ɓangaren jarumta, ko a ɓangaren duk wani abu, in dai aka ce shahararre ne, duniya ta san shi, to akwai matan da suke namiji soyayya bisa wannan, cewa wane ya shahara, a ce ai yau wane nata ne, tana jin daɗi wata akan wannan, ita tana son ka ne bisa wannan shahara. To amma idan muka yi duba da so na gaskiya, wa'ancan abubuwan na sama sukan danne waɗannan na ƙasa. Wa'annan abubuwan na ƙasa na ɓangaren nasaba sukan ƙare, amma su bar waɗancan na halayya wanda muka lissafo, wanda su suna nan dindindin. Don haka wa'annan su ne abubuwan da mata sukan saurin so mutum a kansa. Sannan sai a ɓangare na gaba, wato na halitta. Duk ya mace za ka ga, ko kuma wasu matan sun ɗamfara soyayyarsu ga ɗa namiji. Za ka ga duk inda wani ɗa namiji yake wanda yake da kyan halitta, wanda za a kalle shi a ce kai, ai wane kyakkyawa ne, za ka ga suna da son a ce yau suna tare da namiji wanda yake kyakkyawa, abin kallo ko abin so ga kowace ya mace. To amma abin da ba su sani ba shine shi kyau yana ƙarewa. Duk lokacin da aka ce dan kyau kike son ɗa namiji, da zarar wannan kyan ya gushe, ko wani abu ya samu halittarsa, ko kuma tsufa, duk wa'innan abubuwa ne da suke dusashe kyau. Zaka ga soyayyan nan babu ita. Domin me? Domin dan kyan ake dama ta so shi. Haka sarauta, haka kuɗi, haka shahara, duk wa'innan abubuwan suna ƙarewa, suna gushewa. To don haka in za mu so mu ɗora shi akan tafarki na gari, wato saboda halayyar da take, wato ka so mutum don wani hali nashi da ba zai gushe ba. Wannan shine soyayyar gaskiya. Waɗannan su ne abubuwan da ke sa mata su saurin kamuwa da son ɗa namiji. Ina fata za a tara a bidiyo na gaba domin jin makamantan irin wannan bidiyo. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.